Shi yasa Annabi yana zaune wata rana da sahabbansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ga manzo Allah yayi shiru, yana magana cikin damuwa, yana cewa ishtaqtu li ikhwani. Annabi ya ce ina shauƙin ƴan uwana, ina shauƙin ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, su waye ƴan uwan naka? Mu ba ƴan uwanka ba ne. Sai Annabi ya ce bal antum ashabi, ko sahabbaina ne. Suka ce to su waye ƴan uwan naka? Sai ce ƴan uwana su ne mutanen da za su zo su yi imani da ni nan gaba, amma ba su ganni ba, ba su ganni ba. Ba ka jin wani abu a ranka a matsayinka na wanda bai taɓa ganin manzo Allah ba? Akwai damuwa ko? To sai Annabi ya ce ina rantse muku da Allah, ɗaya daga cikinsu da za a bashi dukiya, yana da dukiya da ‘'ya'yansa da dukiya da duk abin da ya mallaka na duniya, da zai ji labarin zai iya gani na, ya bayar da wannan abin fansa don ya gani, ya ce ɗayansu zai yi haka. Kuma insha Allah muna cikin su wallahi. In dai dan mu ga manzon Allah ne, duk abin da muka har ran mu ma mun bayar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙaunar da muke masa. Mu fa ƙaunar mu ta gaskiya ce, ba ta bogi bace. Ƙauna ce ta gaskiya ta bin sunnarsa, ba ƙauna ce ta hayaniya ba. An bayyana abin da ke. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani game da rasuwar manzon Allah. Sannan babban abin da ya kamata ku sani game da mutuwar manzon Allah, Annabi ya ce duk wanda bala'i ya same shi a rayuwa, duk wanda wata damuwa ta dame shi, Annabi ya ce ya tuna masifar mutuwa ta, dan tafi kowace damuwa zama damuwa. Rashi na babban masifa ce fiye da duk masifar da ka shiga, ji manzo Allah. To dan Allah jama'a, ba rashin manzo Allah ba ne yasa muka samu kanmu a cikin wannan rayuwa ta a wargaje? Kai da Annabi na nan, duniya za ta zauna a haka? Wallahi rashin manzon Allah ne yasa kaga muna cikin wannan yanayin. Da Annabi yana nan, da Annabi yana duniya, ka duba mai manzo Allah ya ce akan Dujal. Ba ma matsalan America ko waye ko kafiran duniya ba, a Dujal kuma ka sani babu wata fitina da ya kai fitinar Dujal. Amma manzon Allah ya ce zan so a ce Dujal ya bayyana ina raye. Annabi ya ce wallahi da a ce Dujal zai bayyana ina raye, kowane musulmi ya shiga gida ya kwanta ya yi bacci, zan gama muku da shi. Kaga kenan ashe yana nuna maka da Annabi yana raye bas Allah ba mu da matsala. Amma da yake baya raye, dan Allah masifa ce kowa masifa bace? Duk wani masifa daga tuna zaka ga karama ce fiye da bai kai rasuwar manzon Allah ba. Haka ana sai fada ya ce dan da Annabi ya rasu, wallahi sai da komai na garin Madina ya duhu, komai sai da ya duhu, saboda an yi babban rashi da ba za a sake yin irin ta ba. Ma hamalat unsa wa ma wada'at misla nabiyyi Muhammadin. Babu wata mace ta taba da dukawa ta haifi ɗa irin ɗan da Amina ta haifa, shine manzo Allah. Kuma babu wanda ta taba ɗaukar ciki irin cikin da Amina ta ɗauka, shine manzon Allah. Ba za a yi ba, ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. To za mu tsaya a nan saboda lokaci ko? Insha Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafa da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.